Jama'a, assalamu alaikum. Na farko dai, aikin hajji ba abu bane ba wanda yake baƙon al'amari gare mu a matsayinmu na musulmi da kuma a gwamnatance. Kowace shekara gwamnati na yin tsare-tsare ta hanyar hukumar alhazai ta jihar Katsina. Ita ainihin wannan hukuma dama amfaninta ko kuma ayyukanta shine ta kyautata rayuwar da jin daɗin alhazai da kula da al'amuransu. To a cikin tsare-tsaren da ake yi, abubuwan da suka shafi lafiya, gwamnati takan sa ma'aikatan lafiya da likitoci wanda idan aka sauka ƙasa mai tsarki, daga lokacin tafiya har lokacin dawowa, idan akwai wani lalura da ta samu alhaji wanda za a taimaka mashi wajen kula da shi, ta magana waɗanda suke da wasu cututtukan da suke buƙata a kula da su, kamar masu hawan jini da sauran abubuwa. To gwamnati ta sa likitoci aƙalla guda bakwai, wanda kuma shi ne maximum number. In fact, kamar ƙa'idojin da aka bamu ma bai kamata a ce mun kai su guda bakwai ba, amma saboda gwamnati ta kula cewa muhimmancin da ta sanya akan kiwon lafiya sa aka sa likitoci ma guda bakwai da sauran malaman kiwon lafiya. Kuma tunda aiki ne na ibada, ana buƙatar a riƙa jawo hankalin mutane ga kan abubuwan da za su kauce ma wanda bai yana iya ɓata masu aikin nasu, da kuma abubuwan da suka zama wajibi ga kowane maniyyaci ya yi domin samun dacewa da yin hajji mabrur. To an ɗauki malamai masu wa'azi da jawo hankali da kula ma mutane abubuwan da ya kamata su kiyaye da kuma abubuwan da ya kamata su yi a lokacin wannan ibada, daga matakin ƙananan hukumomi har ya zuwa matakin jiha. Kowace ƙaramar hukuma akwai malamai guda biyu wanda za su yi musu wa'azi, akwai mata, akwai maza. Sannan a matakin jiha an yi kwamiti suma na malaman da za su kula da wancan da kuma su ma ci gaba da faɗakar da mutane. Sannan tunda tahiya ce wadda kowa ke buƙata ya tafi da kaya, to an sauƙaƙa ma ma'aikata amma mahajjata na yadda za su dinga yawo da kayayyakinsu. Tun daga nan gwamnati ta ɗauki 'yan dako wanda za su kula da auna kayayyakinsu da ɗaukan musu kayayyakin zuwa sa su cikin jirgi da inda da ake ɗawainiyar wannan, maimakon a bar mutane su ta yawo da jakunkunansu. Tsarin da ake yawanci yanzu ma, tun daga gidajen alhazan, lokacin dawowa ake tattara kayayyakinsu a auna su a ba su da jaka hannu kurum wanda za a ɗauka a taho da su. To a taƙaice dai, yawan ma'aikatan da muka ɗauka wanda har ya zuwa mu kwamitin mu na Amirul Hajj, wanda mu 14 ne, an ɗauko wakilai duk na shugabanni da na sarakuna da majalisar dokoki da mu ɓangaren gwamnati da malamai masu yin wa'azi da kuma waɗanda suke da experience dai wajen tafiyar da aikin hajji. Aƙalla akwai mutum 174 wanda gwamnatin jiha da ƙananan hukumomi suka biya domin wannan mutanen da aka biya masu je su yi ɗawainiya ta alhazai. Na je na ga na yi jawabi ga alhazai lokacin da za su tashi, kuma na jawo hankalinsu da su mai da hankali wajen ibada da yin abubuwan da ya dace. Sannan na ba su tabbacin cewa mu a gwamnatance za mu sa ido ga dukkan wanda ke wannan kwamitin wanda aka ba haƙƙin kula da alhazai. Insha Allahu za mu yi bakin ƙoƙarin mu ga cewa duk wanda aka ba aiki ya yi aikin shi a lokacin da ya dace domin amfanin su mahajjata. Baya ga haka nan, na jawo hankalin mahajjata ga cewa sai mutane sun kula da kuɗinsu, domin kuɗin nan da aka ba da dala ce, sai sun je ƙasa mai tsarki za su canza su zuwa Saudi riyal wanda za su yi amfani da su. To mun ja hankalinsu da su kula da 'yan baranda wurin canji. Akwai wurare da hukuma ta aminta da su wanda za su je su canji, da kuma yadda muka jawo hankalinsu cewa su yi haƙuri da kashe kuɗaɗen nan wajen saye-sayen abubuwan da ba su da amfani gare su, su bari har a gama aikin hajji, wanda ke da halin ya yi sayayya ya yi sayayya. Amma dai guzurin nan da kula da yadda za a tafiyar da shi, shi kanshi yana taimaka ma mutane wajen rage masu matsaloli da za su iya fuskanta a lokacin aikin hajjin nan. Da ƙarshe, gwamnati ta ba da gudunmuwa wajen wannan hidima, ba wurin tafiyar da ma'aikatan da za su kula da alhazan kaɗai ba, hatta magana hadaya. A wannan shekarar gwamnati za ta ba da riyal 600 ga kowane mahajjaci wanda zai sayi dabba da zai hadaya da ita. To wannan ba ƙaramin gudunmuwa ba ce ba. Muna da alhazai sama da 2,000 wanda gwamnati duk ta ɗauke musu nauyin wannan magana hadaya ɗin nan. Masaukai abu ne wanda kuma 'yan jarida za ku gani irin tsare-tsaren da aka yi. Jiya mutanen da suka fara tashi, alhazai karo na farko, jirgin da ya tafi har sun isa garin Madina. Na gani a bidiyo ana ta nuna masaukan da aka ba su, abun yabawa ne.
Kuma mun raba kwamitin nan na aikin hajji, aƙalla duk jirgin da zai tashi zai tafi da wakilan gwamnati cikin wanda aka ɗora ma wannan nauyin, domin ba za mu yarda a ce mahajjata sun isa ƙasa mai tsarki ba tare da mutanen da za su yi musu jagoranci ba. To, sauran abubuwa dai da dama mun yi kyakkyawan tsari. Abin da ya rage mana shi ne kawai mu sa ido, mu tabbatar da cewa duk tsarin da muka yi an taimaki mahajjatan nan, an yi masa abin da ya dace a lokacin da ya dace. Ina ba ku tabbacin cewa a iyakar tunaninmu mun sanya mutanen da muke gani suna da ƙwarewa da jajircewa, kuma mu kuma aikinmu za mu sa ido, za mu tai tare da su, mu je mu bi sawu mu ga abubuwan da aka yi. Daga ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya sanya hajjin da za mu yi na bana ya zama na mahajjatanmu suna cikin waɗanda za su yi dace da yin hajji karɓaɓɓe. Mu kuma a ɓangaren gwamnati za mu yi ƙoƙarin mu ga cewa duk ƙoƙarin da ya kamata a yi a kyautata tsarin yadda za a je a yi shi lafiya a dawo lafiya, za mu yi wannan. Muna roƙon addu'a ga mutanen jihar Katsina baki ɗaya, ganin cewa Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar mu da ci gaban tattalin arziki. Assalamu alaikum.